To sai wannan shi kuma yake cewa malam, idan mutum ya rasu a wata ƙasar ta musulmai aka yi masa duk abin da musulunci ya tanada na jana'iza, to daidai ne a yi masa salatul ghaib a garin sana'o'i?
Abin da ya tabbata a sunna shine lokacin da Annajashi sarkin Habasha ya rasu, ya rasu a cikin mutanensa waɗanda ba musulmi ba, mutanensa Kiristoci, yana mai ɓoye imaninsa, ba su san cewa mumini ba ne, san cewa ya imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, suna zaton yana akan addininsa. Labari ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka yi wahayi, aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce wa sahabbai, an sanar da ni mutuwar ɗan uwanmu na ƙwarai, ɗan uwanmu na ƙwarai salihi Najashi. Saboda haka ya kirawo sahabbai suka yi sahu uku suka yi mai sallah. Wannan ita ce salatul ghaib. Salatul ghaib kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta ga wani wanda ya mutu a tsakiyar kafirai, ba a samu an yi masa jana'izar da ake wa musulmi ba. To wannan sai a yi masa salatul ghaib kamar yadda Annabi ya yi ɗin nan, haka ya kamata a yi. To haka nan duka wani wanda zai mutu a wurin da ba a tsammanin an kula da shi an masa sutura irin ta musulunci, to ya halatta a yi masa salatul ghaib ko da ba a tsakiyar kafirai ya musu ba. Misali a ce mutum ya mutu a dokar daji, ba a gano shi ba, ba a gano gawarsa ba, to kaga wannan ana iya salatul ghaib. Salatul ghaib ayi sallar babu shi a gaban masallata, ana iya masa sallah saboda ya mutu a inda ba a tsammanin ko ruwa ya cinye shi, ba gano gawarsa ba, ana iya masa salatul ghaib. Ko irin mutanen da ake kama su a yi garkuwa da su, bayan garkuwa da su ‘yan garkuwa su kashe su, ba a sa ran cewa wanda zai garkuwa da mutum ya kashe shi kuma zai masa jana'iza, wannan hankali ba zai bayar ba. Saboda kai yawanci sun kashe za su je su zubar ne. To kaga a nan sai a mutum sallar salatul ghaibi, saboda ana da kwaran zaton cewa ba a yi masa sallah ba, ko da wanda suka kama shi din musulmi ne, amma ba a zaton cewa wannan da zai irin wannan ta'addanci zai bi kuma bayan ya kisa ya zo yana yin sallah ga wanda ya kashe. To duk irin wannan ana sallah salatul ghaib. Amma mutumin da ya mutu a tsakiyar musulmi aka yi masa sallah, wannan kuma ba a yi masa salatul ghaib. In ana so a yi masa sallah a kuma maimaitawa, to sai a je kabarinsa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi lokacin da wannan matar da take sharan masallaci ta rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sani ba, da daddare aka je aka binne ta, da safe ya zo tambaya aka gaya masa, ya je kabarin ta ya mata sallah. To na ya halatta ka je makabarta ba an binne mutum ka sake masa sallah, wannan babu komai. Amma a sake masa sallah bayan an yi masa, wannan ya saba wa yadda hadisin ya nuna, ya saba wa sunna.